Wasiyoyi guda biyar daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai karɓi waɗannan kalmomi guda biyar daga gare ni, ya yi amfani da su ko ya sanar da wanda zai yi amfani da su? Sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, ni zan karɓa ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannuna ya ce min, ka guji aikata saɓo, za ka zama wanda ya fi kowa bauta a cikin mutane. Ka yarda da abin da Allah ya baka, za ka fi kowa arziki cikin mutane. Ka kyautata wa maƙocinka, za ka zamo cikakken mumini. Ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, za ka kasance cikakken musulmi. Kada ka yawaita dariya, domin yawan dariya na kashe zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka riƙe su ko ka sanar da wanda zai yi amfani da su. Idan ka tura a 'yan uwa musulmai, baka san wa zai yi amfani da su ba, kaga ka samu ladan mutane masu tarin yawa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon aikatawa. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga Dala 360 tashar albarka.